العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
Na'am. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisa al'ada da muka ce za mu dinga minti 2 zuwa 3 na fawaid da za mu ambata a taƙaice domin fa'idantar da juna. A yau in Allah da za mu yi a gurguje akan bayani akan shugaban da ya kasance baya hukunci da littafin Allah da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin ya halatta a yi masa biyayya? Amma musulmi ne. Ibn Uthaymeen ya ce shugaban da ya kasance baya hukunci da abin da Allah ya saukar, da baya aiki da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya zama wajibi ma a yi masa biyayya cikin abin da ba sabon Allah da manzansa ba. Ya ce baya halatta a yaƙe shi saboda haka. Ya ce kai ba ma ya halatta a yi masa fito na fito, ya ce illa an yasila ila haddil kufri, sai dai idan ya kai zuwa ga kafirci, kamar yana yaƙa shari'a ta Allah ko yana bayanin halaccin yin hukunci da abin da Allah yake kishiyanta abin da Allah da manzansa suka zo da shi, ko yake fifita wannan abin da yake hukunci da shi wanda ba littafin Allah da sunna ba akan littafin Allah da sunna, ba wannan lokacin ya kai zuwa ga kafirci. Ya ce in ya kai wannan lokacin ya zama wajibi a jefar da shi, ba za a yi masa biyayya ba, musulmai ba za su yi masa biyayya. Ya ce hukunci ba da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka ba yana zama kafirci da sharuɗa guda biyu. Na ɗaya, ya ce shi shugaban ya kasance ya san hukuncin Allah da manzansa, ya kasance ya sani. In ya kasance jahili bai sani ba, ba za a kafarta shi da wannan abin ba. Yanzu ka auna ya za ka ce. Na biyu, ya ce ya kasance abin da ya ɗauke shi ya yi hukunci da ba abin da Allah ya saukar ba, shine ƙudurta cewa lalle wannan abin ya dace da wannan zamanin. An gane? Cewa kuma ya fi cancanta a yi hukunci da shi sama da Alƙur'ani. Haka nan ya fi warware matsaloli na bayi. Ya ce da waɗannan ababen idan ya tabbata shugaban ya yi hukunci da ba abin da Allah ya saukar ba, to zai fita daga cikin addinin Allah, saboda faɗin Allah wa mallam ya hukumi ba anzalallah wa ula'ika humul kafiruna. Duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, Allah ya ce waɗannan su ne kafirai. Ya ce haka nan shugabancinsa yana ɓaci, ya kasance ba shugaba ba ne tunda ya yarda, baya kasancewa mutane za su yi masa biyayya, kai ya zama ma wajibi a yaƙe shi, a nesantar da shi daga shugabanci. Ya sake maimaita ya ce amma idan ya kasance yana hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, yana ƙudurta cewa lallai hukuncin da abin da Allah yin hukunci da wannan abin yana kai hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, amma yana ganin yin hukunci da abin da Allah ya saukar shine wajibi. An gane? Ya fi kuma wannan abin kuma shine abin da ya cancanta ga bayi. Sai dai ya saba haka saboda son zuciyarsa ko tsoron in yi hukunci da abin da Allah ya saukar za a sauke shi daga mulki, Amerika za ta sa mai ido. An gane? Ko domin rashawa, neman wani kuɗi. Wanda ya haka wannan fasiki ne, azzalimi, shugabancinsa yana nan kuma yana nan a matsayinsa na musulmi, za a yi masa biyayya cikin abin da ba saban Allah da manzansa ba. Yi masa biyayya mala ya ce wajiba ce. Wannan yana cikin Majmu'u Fatawa na Ibn Usaimin, mujalladi na 2, shafi na 118. Wannan ya nuna ma kenan jahilci na 'yan Boko Haram da wanda suke da aƙidar su cewa duk wani shugaba arne ne saboda baya hukunci da abin da Allah ya saukar, wanda wannan Tunani ne na ƙidahumai, domin in ba haka ba, Allah da wannan bayanin ba iya shugabanni ake magana ba, har kai karan kanka a cikin gidanka, in kai hukunci da ba abin da Allah ya so ka ba, ayan nan za ta hau kanka. Wannan ya zalunci wannan, ka san wannan ne mai gaskiya, ka ɗau gaskiya ka ba wancan, ka hana wannan. Wannan fasikanci ne, zalunci ne. Idan kuma kana ganin ai hakan ne ma wajibi, Allah ya umarni da adalci da gaskiya, an gane, kai kuma ka saba, kana ganin yin aiki ba da gaskiya ba shine wajibi, to wannan yana iya kafarta ka kai karan kanka a cikin gidanka. Amma in ka haka saboda son zuciya, saboda ka fi son awwalu akan sani, saboda in kai haka wataƙila gobe zai kama wani ɗan kayan masarufi ɗan naka, wataƙila kuma wannan yana kama bai da yau in ka ki ba shi gaskiya zai ki kama kayan karyawa, kai aikata haka, kai ma ka shiga cikin wannan azalimi, fasiki ne. Ina fata an gane. Saboda haka ba wai iyakan shugaba wannan ayat take magana ba. Wallahi ta'ala ala wa alam, wallahi alam. Na'am.